Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca malaman addinin musulunci suke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman malaman ɗariƙa, a game da furucin da wasu daga cikin malaman Wahabiya Izala suke yi na nuna cewa sai sun ga bayan 'yan ɗariƙa gaba ɗaya da irin ayyukan da 'yan ɗariƙa suke aikata, wanda malaman Wahabiya Salafiya Izala suke ganin cewa abin da 'yan ɗariƙa ɗin nan suke yi bid'a ne. Idan ba a manta ba, a kwanan nan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Wahabiya da Izala shi ma ya fito ya yi wasu bayanai wanda ya nuna cewa duk abubuwan da 'yan ɗariƙa suke yi sun kusa ganin bayansa, abin da ya rage musu kaɗai shine maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke yi, wanda shi ma kuma suna nan ya saura ƙiris ya rage in Allah ya yarda yanda ya faɗa cewa sai sun ga bayan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kenan an murƙushe duk wani abubuwa na 'yan ɗariƙa. Insha Allahu a yanzu haka za mu kawo muku ɗaya daga cikin manyan malaman ɗariƙa wanda shi ma ya fusata ya fito ya mayar da martani akan irin wa'annan maganganun da malaman Wahabiya Salafiya suke yi yanzu insha Allahu. Ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin wannan martani, zazzafan martani da zaƙulo wasu abubuwa daga wanda Wahabiya Salafiya Izala suke yi wanda bid'a ne daga bakin wannan malami. A yi sauraro da kallo lafiya.
Suna mun daina yin taron sadakan uku, mun daina yin taron sadakan bakwai, mun daina yin sadakan 40, kai na shekara ma mun daina. Eh? To me muka daina? Mun daina riƙe carbi, mun daina sa laya, mun daina sha rubutu. Eh? Sai abin da ya karu wani ko. To kace duk wai ba komai yanzu, ba abin da ya rage, kace sai maulidi. Yanzu wannan ciyawar da bai kamata a kankare shi ba. Da girman ka zama mazuga, ka keta karya. Eh? Duk abin da fa kuka zo kuka ce ba kyau sai dai abin da ya karu, ba wai abin da ya ragu ba ne. Shi yasa nace ta zo a banza, ta koma a banza. Ba muka fahimta ba, dan ne ba a ci riba ba. Sannan kuma daɗi na da ɗarika. La ilaha illallah. Ku fahimci karatun yau. Duk abin da suka zo suka kafurta mu, suka mushrikantar da su, da kansu suke zuwa suke warwarewa su ce a'a ba wanda ba kafirci ba ne.
Zahiri ma.
A'a, duk kun yi shiru ba ku fahimci karatun nan ba. Ka gane ko? Ina tarbi na yana aljihuna ne? A dan sani ina magana na fi so in gwada shi ai a gani sosai. Da suka zo ba su ce carbi haramun ne ba? Eh? Mun daina rikewa? To daɗi na sai bayan shekara 45, ni kam daga shekara 82 ne aka yi izala ko? Ko 80 ne? Eh? 78? Yawa, to 78 zuwa yanzu shekara nawa ne? 45 ko? Ashe lissafi nawa yayi daidai. To dan girman Allah, kun zo kun ce riƙe carbi kafirci ne, mushrikanci ne. Ba ku gane riƙe carbi mai kyau ba sai bayan shekara 45. Bayan shekara 45 tukunan matsalar carbi kawai kuka fara ganewa. Tsohon minista ya ce a'a, shi fa yanzu ba shi da duhun kai akan cewa carbi ba bidi'a ba ne. Bai faɗa ba? Yanzu wannan in ka sauka a tasharsa za ka samu motar shiga aljanna. Kun fahimci karatu nan? To da suka zo suka ce laya haramun ne, suka ce kafirci ne, mushrikanci ne, ba su zo sun warware ba.
Shi ma ministan Abuja ya faɗa, ya ce laya ba haramu ba ne, sha rubutu ba haramu ba ne. Daurawa ya ce laya ba haramu ba ne, shan rubutu ba haramu ba ne. Ba su gano ba sai bayan 45 years. Da Allah, yanzu wannan zai iya ya koya maka tauhidi? Wannan zai iya? Yau ba gaba ɗaya sai mun feda shi har zuwa wusiya ba. Shi ne gaskiyar magana. Dan suna yi mana hawan kawara. Gwara mu dinga haskawa al'umma yanzu su fara ganewa da kansu. Kai, ku dawo har yanzu. Da suka zo suka ce duk abin da suka zo suka ce sunna ne ya zama sunna. Kai, bari fito da karatu. Sunnan matakariyar banza ne. Ba su zo sun ce dangale wando ba sunna ba ne? Sunna ne? Suna yi su ma yanzu ba su daina yi ba. Har yau wallahi, ka gane ko, akwai lokacin da malaman suka zo, wallahi tallahi aka ɗauko, kasa yanzu ke duniyar za a yi maka hisabi tun a nan. Mutane ɗan network, Allah ya raba mu da shari'ar ɗan network. Billahi ne, wato social media yanzu a nan za a yi maka wato hisabi. Wallahi sai a haska shehi ustazu dogon wando har yana takawa ta zarce malam. Eh, yanzu wannan ba cikin shekaru kankani ne ba, ba ku fahimci zancen ba. Da kansu suka zo suka yadda ba karya ne da suka ce dangale wando suna, muka ce kai, wandon annabi ba bai taba sawa ba gaba ɗaya ma. Abu suna mai wando annabi bai taba sawa ba, balle mu gane a ina tsawon ya kare ya tsaya. Duk kiran mutum ba hadisin da zai kuma ku fahimtar can ba. Abinda manzon Allah ya sa shine kwarjalle, izar. Kuma izar din ma fa saboda jahilcinsu yana da wato kafin ka ce mutum ya yi laifi yana da hawa-hawa kusan uku. Manzan ya ce manzan izara, wanda ya ja, ka gane ko, da farko ja aka ce manjarra, kaga ja ne ko, izarahu kwarjallensa. Shi wando kama ana ja ne? Ai ba a jan wando, take shi ake yi. To kaga wanda ya ja kwarjallensa, to in kana neman ka zama Ahlus sunna, to sai ka zama to irin mutumin irin su Pakistan, ka dinga ɗaure zani. Eh, kaga ya zo da sauƙi ai ko, idan an siya a tumfa sai ka raba da matarka. Eh, to wannan shine sunnan manzon Allah ya Ahlus sunna, man jarra izarahu. Sannan kuma ko da ka ja din zani din, manzon Allah ya ce alkhuyala, wanda ya ja shi saboda girman kai. Saboda su a wancan zamani mutum in ya isa zai siya kamar wato gyauto biyar ko shida ko 10 ma, ka gane ko, sai ya ɗaure kamar yadi biyar haka nan yana jansa a baya, wai ya isa kenan. Ishe sha sa manzo Allah ya ce to wanda ya ja shi saboda girman kai, to ya zai dandani bala'insa. Sai na Abubakar yana zaune a gefe, sai ce ya Rasulullahi, to dara ta ci gida ma. Ana magana ya ce me ya faru? Ya ce to ni na saba in na ɗaure kwarjalle na ina sake gefe ɗayan yana jan a ƙasa. To kai kuma ce ya suna yanzu ka ce wanda ya ja kwarjallensa saboda girman, ya ce ai sai manzon ce masa anta lasta mimman yaf'aluhu al-khuyala, kai baka cikin wanda suke ja saboda girman kai. To ku dinga zauna mana ku yi dalla dalla ku fayyace wa al'umma. Kawai daga na ja kwarjalle kawai sai Allah ya kama ni ya maka ni cikin jahannam. Wai shi abin da yake burge ni da gasa ta gizala ne, shi hankalinsa bai kwanta ba in bai tattara al'umman manzon Allah ya samu a wuta ba. Ka bai zancen? Yanzu wani matsala bata wuce ba. Muna zaune aka zo aka ce dunkule hannu a sallah, sai ka ce mai boxing.
Yi ta hayaniya, aka yi ta hayaniya. Ashe larabcin ne ba su gane ba. Ka gane ko? Da kansu suka zo suka daina. Ko ba su daina ba? Muna zaune lafiya kalau, aka zo aka ce wani abu shi jalsatul istirahi a cikin sallah. Ka ji ba abin da ake ma'anarsa ba, zaman hutu. Wala Yusuf, daga nan ai ka san baya cikin sunnar sallan farilla. Zaman hutu ba aka ce. A sallan raka'a guda huɗu na azhar ne ka gaji, ko a nan la'asar ne ka gaji, ko a nan magariba guda uku ne ka gaji, ko a isha'i guda huɗu ne ka gaji, ko balle ma me ma ƙarshen shi biyu guda biyu yake da shi asuba. A wanne ka gaji? Ai daga nan sunansa da kaji. Kai, ya kamata ku kuma kai wannan in ma sunna ne ba na sallan farilla ba ne.
Son aikin da yawa ake yi ba malam.
Eh?
Wanda ya ce maka in yayi tasbihi 1000 wa ya sa ka? Ba son aiki ake ba yi.
Yawwa, ka gani ko? Eh, wanda ya ce in kai salatin fati miliyan 1 ko 1000, wace waya saka?
Aikin ne ake so sauƙi ake.
Kun fahimci karatu? Yanzu suna yi da kansu suka yi fata-fata da shi. Ba mai yi yanzu. Ba sunna ba ne. Malai, duk abin da ya tabbata sunna ba ka zo ka tarar a kasan nan ana yi. Ba wani abin da Wahabiyawa ko Izala suka zo a kasan nan, in dai abin nan ya tabbata sunnan manzon Allah ne, ba su tarar iyayenku da shehinanmu suna yi ba. An fahimci karatu? Wannan matsala yau da gobe ta zo ta share shi. Ba wata magana yanzu jalsatul istirahi. An fahimci zancen? Jalsatul istirahi abin da malamai suka yi ta kaiwa da kawo. Aka ce manzon Allah ya fara yin jalsatul istirahi ne da shekaru ya fara kama shi. Sannan kuma wasu suna cewa a'a, yana yin shi ne a sallan dare. Kun fahimci karatu? A sallan dare. Manzon Allah in ya tashi ya ce Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ذاك شيء yanzu kam zai ruku ko? Ai ya isa aiko? Amma manzon Allah sai ya dire suratul Bakara. Idan ya dire yanzu kam ai ya isa, an ja wajen izu 5. Ko ba haka ba? Sunan wani mulki wai tazarce. Ka gane ko? Sai kama suratul Ali Imran. A raka guda ɗaya ba. Ana fama, ana fama, sai an dire ta. Sai ka ji kuma ya sake kamawa sunan wani abu wai tattai. Sai kama suratul Nisa'i. Wani sahabi mai son bin sunna ya zo ya tarar manzon Allah ya yi Allahu akbar, ya yi kabbara. Sai shi ma ya zo ya jona. Da annabi manzon Allah da ya yi Fatiha, da ya kabbare aka gama Fatiha, sai ya kama suratul Bakara. Suratul Bakara ba irin karatun nan da na yi muku ba ne ba. La ilaha illallah. Ana yi shi da cikin tajwidi da dalla dalla.
Jin daɗin karatu.
Amma na ko kuma duk inda ya zo ya samu aya ta addu'a, misali zuwa suratul Bakara, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah, wannan rahaman taka ka bai wa al'umma na, Allah ka ji tausayin al'umma na, Allah ka ba su arziki, Allah ka yi musu kaza, Allah ka yi musu kaza, kuma ka kiyace su. Eh, haba malam, ku haska mun a nan. Yawa, ku je ku. An fahimci karatu? Ka sare su a wutan lahira, ka kiyaye su, ka yi musu kaza, ka ba su aljanna, ka kiyaye su daga wuta. Haka ba zai sai yayi addu'a. An fahimci karatu?
Sannan in ya samu wata aya da take maganar azaba, sai manzon Allah ya saya ya nemi sari ma al'ummansa.
Mai da cok baya.
Wannan ka karɓa mana shi ya je.
Wani ya riƙe mu.
An fahimci zancen? Yawwa, ka ɗan koma baya kaɗan saboda yawwa. To yayi. An gane karatu? A haka ba aka gama suratul bakara ɗin. Bari ya zo. An fahimci zancen? To yanzu da aka zo suratul ƙarshen suratul bakara, kafin nan ma sahabi nan ya riga ya galabaita. Yana cewa to alhamdulillah yayi ajiyar zuciya, to yanzu kam tunda a zo ƙarshe. تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته. Amma ya fara ajiyar zuciya yana jin daɗi.
Yanzu kan an gama.
Kawai ana gama suratul baqara sai manzo Allah ya kama suratul Ali Imran. Yace kai min kan bi boni ba. Aka kama suratul Ali Imran ana bugawa. Kula unabbiukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Haka ake karatu. In an zo aya mai neman rahama ko gafara sai ya nema wa al'ummarsa. In ya zo aya mai maganan azaba sai ya nema wa al'ummarsa sari. A haka su gama suratul Ali Imran. Ka gane ko? Annabi rahama ai ne yana burge ni manzon Allah, manzon Allah. Wata rana suna zaune da Nana Aisha. Ya ce Allah ka gafarta wa Nana Aisha, Allah ka yi mata kaza, Allah ka yi mata kaza, Allah ka tsare ta da kaza, Allah ka tsare ta daga kaza. Ta ji daɗi, ta fashe da dariya tana amin. Ya ce yaya Nana Aisha kin ji daɗi? Na ji daɗi. Ya ce to wannan addu'a da na yi miki nan, ya ce haka nake wa al'umma na gaba ɗaya. Kawai na ku ji ba sallallahu alaihi wasallam. Ta ji daɗi kamar ita kadai aka kebe. Kuma baka fahimta ba. Ya ce wallahi a cikin sallah na addu'a na haka nake wa dukkan al'umma na irin addu'a da na yi miki nan. Annabi rahama. Ba na dole mu so annabi ba. Kawai sai dai ka mutu ko ka hakura kawai. To kaga wasu malamai suka ce a irin wannan sallah ne manzo Allah yake yin jalsatul istirahi. Amma sai da aka zo aka dabbe aka addabe mu aka sallah, wani abu shi jalsatul istirahi, wani abu shi wai dunkule hannu. Ka bai zancen? Ba zo an daina ba.
An daina, an daina.
To cikin abin da suka ce haramun ne, bid'a ne, kafirci ne, wanda suka zo suka karɓa kuma. Ai yau na gaya maka ba su a banza za su sun tafi a banza. Hoto kawai ba lokacin da yake shehinanmu ne ake ganin su a duniya. Suka ce hoto kafirci ne, gidan da akwai hoto a mala'ika ba zai sauka ba, duk wanda ya sa hoto mushriki ne ka.
Bakin ciki ne kama.
Sai gashi ustazu. Ka gane ko? Sai ya saya ya gyara gaban riga, ya ce malam bari haska musu. Ka gane ko? A ɗauke su su saya sosai, a ɗauke su a yi posting. To ina wancan hadisan da aka ja? Kun manta wani abin da ka yanzu Aisha sa yau dukka fa za ta kuruna ma a kuruna. Duk sai na tunashe ku yau. Ku gane duk al'amari ne na shiriri ta banza. Ko kun manta an ce hoto haramun ne? Eh? Kariya na yi musu ba sa sayuwa su gyara a zo a haska su. Yanzu duk hoton wani malami wani shayi da kake so in ka shiga intanet za ka same shi. Ko ba ku fahimci zancen ba? Kaga yanzu haramcin nan da yake sun zo su ma ana so a san su. Yanzu haramcin nan an daga shi, amma da yake shehinanmu ne ake daukawa a wannan lokacin kafirci ne, mushrikanci ne. An fahimci karatu? To irin wannan tafiyar shi muke yi yanzu. To yanzu wannan zai zama addini? Abinda wai hankalinka ya game ka addini ne, abin da hankalinka bai kama ba ba addini ba ne. Kun fahimci karatu? To shi yasa yanzu da Allah Idan aka ce a shekaru 45 ɗin nan wani achievement ne Izala suka cimma guda ɗaya, mai za ka faɗa? Abu guda ɗaya ne. Kuma na gaya muku ba wani abin da suka kawo wanda babu shi a ƙasar nan. Kai kan nan ba sun zo sun same mu da shi ba. Shehu Ibrahim shi ya jaddada kaburu a kaf Afirka. Saboda haka duk yan babizale ko ba wahabiya in kayi, Shehu Ibrahim yana da fasantar a kanka, wala sai dai ka daina yi. Manzon Allah ya faɗa, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. An fahimci karatu? To mu dawo. Abu guda ɗaya da suka riƙe shi, sai abun ya zama abun banza, ta zama ba ta da kima. Mecece? Eh, yau gemu. Tun da kuna gani Izala suka bayyana, suka bar gemu, suka riƙe gemu hannu biyu, kai ka sake gani gemu ta yi kima?
Messi ma ya bari.
Ku fahimci karatu. Tun da suka ɗaure wa gemu gindi, gemu ta sake yin albarka, gemu ta sake yin mutunci, gemu ta sake yin alfarma. Akwai inda za a ganka gemu za a ce ba saboda gemun ka a girmama ka. Yau in ka ga mutum mai gemu ba ma da sai ka ɗan yi sikirinin ba. Gemu ba yanzu ya zama mafakar 'yan ta'adda, gemu ya zama mafakar barayi, gemu ya zama tun mafakar masu zina ko mashaya ko tatattu 'yan iska. Haka gemu ya zama ba yanzu. Da kuma iyayenmu da kakanninmu in kaga sun ajiye gemu to sun zama dattijo, karya babu. Za a ce in mace za ka nema, za a ce wane dattijo ne. In ya ce ya baka yarsa, ko ɗan gwace ne ya zo ya ce yana so, ba zai warware ba. Kamar zan ce ko ba zai yi karya ba, ba za ka gan shi a gurin asha ba, ba zai yi zalunci ba. Amma da Allah yanzu mu dawo.
Ko fim za a yi, in ana so a siffanta ɗan ta'addan, mai gemu za a yi.
Me gemu ne. Wallahi tallahi abin da nake so ya faɗa yanzu, kaga wannan ko fim za a yi, dan ta'addan da ake so ya zama shine dan ta'addan, to sai an samu wani mai gemu.
Bai da shi ma a sa masa.
Eh, shi ne kodan ne. Ku fahimci zancen nan ba? A ni gaba ko ɗan boko ne idan ka gani ana yi da mana hankali ba. Idan Izala sun zo sun baiwa gemu ba, shi yasa nace maka gemu ya zama mafakar azzalumai. Mutum ba zai je zamanto minista, a ya je zamanto controller, a ya zama kaza, ya zama kaza, ko baka fahimta ba, ya saci biliyoyi. In ya gama tara biliyoyi sai ce shi ya zama ustaz, sai ya bar gemu. Ku fahimci wannan ba? Yanzu sai ya zo ya gina masallaci ya bai wa ƴan Izala. To yanzu duk duniya ba mutumin kirki irinsa. Wani ya zama Izala yanzu ba zai riƙe carbi ba, ya bar gemu haka. Ko mutum ya yi shugaban kasa ko ya yi gwamna ko waye, sai gani ya zo ya bar kasuwa. Ka gane ko? Ai shi ustazu ne. In kai ustazu ne, ka mayar mana da kuɗin mu da kasa.
Gaske, gaske.
Eh, shi ne a sahun gaba. To abin da ake buƙata, idan kana da gemun nan tsakaninka da Allah aka ganka a gidan giya, ka baka ci mutuncin gemu ba. Ka ajiye gemu, ka ha'inci mutum, baka ci mutuncin gemu ba. Eh, to yanzu ba ko dan fim ne kamar gada ko wani mawaki ne tantiri suna masha'ansu, sai ga gani ya bar gemu, wallahi zaka ce limamin anguwa.
Ga 'yan bol har da fentawa ya zama.
Ku fahimci bai yanzu gemu yanzu ba na gaya maka ko kasuwa ka tafi, Malam Yusuf, kar ka gan shi wajen ka gan shi da dogon gemu, a wallahi tallahi sai gani ya ci cuce ka a wajen canji ba. Kai ku dawo mana yanzu kamar yadda aka faɗa, ba a fim ba, Yanzu Fulani nan da kana gani suke ta'addanci, suke kidnappers da sauransu nan, wallahi tallahi, saboda har an zo an yi mutum ba zai kidnap ya shiga yana Allahu akbar, yana Allahu akbar. Sun je sun kama mutane, ana harbi mutum don ba a kawo kuɗin fansa ba. Ana lokacin da suke harbi nan sai ka suna Allahu akbar, Allahu akbar. To wannan ba yan izala suka kawo ba? Lokacin Boko Haram din suna shiga gari ba da kabbara suke shiga ba? To wannan shi fa irin wayannan masifun su suka kawo mana wannan. Amma dai ku yanzu dai ku zauna, ina kawo muku ne ku yi tafakkuri ku gane. An fahimci zancen? To ba bai wa mutane mafaka ba. Duk abin da ba za ka yi in ka ce kai dan izala ne, to yanzu kai ba ka samu tikitin duk kai abin da ka ga dama, kai mutumin kirki ne. Shikenan ba sai mutum ya ajiye. Ni ba abin da yake ba haushi, mutum na san shi ba farin sani ya gama tabargaza, sai ya zo ya gina gidan masallaci, sai ya ɗanka wa izala, sai ya ce wa shi ya zama ustaz, ya zama ya bar gemu. Gemun ka me zai amfana? Shi ne karatun da muka yi a Numan shekaran jiya, nake cewa sallar ka ba za ta amfani kowa ba, azumin ka ba zai amfani kowa ba, zakkan ka ba zai amfani kowa ba, hajjin ka ba zai amfani kowa ba, gina masallacin ka ba zai amfani kowa ba. Amma in kai adalci duk duniya za a amfana. In ka zama mutumin kirki kowa zai amfana. In kana da adalci kowa zai amfana. In kai mai gaskiya ne kowa zai amfana. Amma mutum ka bar gemu kana share da karya. Yanzu tsakani da Allah wannan gemun buruntu ba kamata ya aska shi ba. Ya ce ba wai da sunna ta zo duk bidiyan nan yanzu an daina kowanne, kawai yanzu maulidi ne ya rage, maulidi ma sai mun ga bayansa. To ne kuma ban ga abin da tun da izala ta zo abin da muke muka daina ƙwaya ɗaya babu shi. Amma yanzu ku akwai abin da kuka ce haramun ne, ku zo kun tabbatar halal ne. Akwai abin da kuka ce haramun ne, kai ku da kunku yanzu kuna yi. Ni kan ba zo sun ce durkuso haramun ba. Mu durkusa mu gaida iyayenmu ba su ce kafirci ba. Yan social media ba aska su ba. Sai da gani ustaz yana zaune, ɗan agaji ya zo ya durkusa yana gaishe shi. Ko kuma sai ka gani ustaz ya je masarauta ya durkusa yana gaida sarki. Ko ustaz ya shiga gidan mai kuɗi, ya shi yana kan kujera, ustaz ya durkusa yana gaishe shi. Ko ya je gaban gwamna, an zo an haska shi ya durkusa yana gaida gwamna. Ba foto nawa ya yadu irin wannan a social media. Amma ba muka ce mu durkusa mu gaida iyayen mu, kuka ce haramun ne, shirka ne. Mu durkusa mu gaida shehinnan mu, kuka ce haramun ne, bid'a ne, shirka ne. Kuma gashi nan hoto ba iyaka an haska, an ɗauka, an nuna wa duniya. Wai ka san kuma me dalili? Wai durkuso ɗin wai nau'i ne na ibada na sujjada. Dan girman Allah yanzu a cikin sallah ka durkusa ka sake miƙewa raka ta biyu, sallah ta karbu?
Ya durƙusa ma kashinsa ma?
To ba ma haka ba ma. Shin kam a sallah kafin ka yi sujjada sayuwan ba ita ce wa kiyamu ba shine na farko ba? Eh? Sayuwa ai shine farko kafin a yi ruku, kafin a yi sujjada. To in nau'in sujjada nau'in, in sujjada nau'i ne na bauta, to nau'in na farko shine sayuwa. Wajibi shi sayuwa ma baka nuna tukuna. Ka gane ko?
Wannan ɗan gumi ne.
Da.
Ɗan gumi ne.
Ka bai zancen ko? To saboda haka duk abin da a cikin sallah yanzu misali a cikin maka takbiratul ihram fardun farilla ne, wa qiyamu laha dan sayuwa dan takbiratul ihram din farilla ne, wa qira'atul fatihati fardun farilla ne, wa qiyamu laha fardun farilla ne. Karatun fatiha wajibi ne, sayuwa dan karatun fatiha wajibi ne.
Takbiratul ihram wajibi ne, sai wajen takbiratul ihram wajibi ne.
Na'am.
To yanzu wanne za a ɗauka? Wallahi ni abin da nake cewa ba, da na je Numa na ce wallahi ni inan izala ne. Daga bana irin taron da na ga na maulidai aka yi, to da na zan yi ritaya in bar izala.
Bar sana'a.
Ana ba kuɗi, ana talauci, ana kaza. A masallacin nan akwai waɗanda suka siya da ranar 18,000 20 20 saboda su fita rali. Wannan banda riga ba. Ka fahimci zancen? Eh? To, ka gani ko? Yanzu wannan dan girma Allah ba durkuso yayi ba. Shi yasa duk abin ka tambaya. Ina yake ne gashi nan? Wannan yanzu ba durkuso yayi ba. Shi ustaz yana zaune akan kujera, ga dan agaji ya durkusa. Amma kun manta suka ce mu durkusa mu gaida iyayenmu kafirci ne, mushrikanci ne. Malai su ka gani? Kaga yanzu wani ba shi ne durkuso ba? Eh? To, shi yasa duk wani abin da suka kafurta mu yanzu sun zo suna yi.
Suna yi da jan carbi duk suna yi.
An fahimci zancen? Kuma duk abin da suka zo suka ce sunna ne, su da kansu suka zo suka tabbatar ba sunna ba ne. To yanzu shekara 40 ka zo kana ce mana mu kafirai ne, mu mushrikai ne, mu yan bidi'a ne, ba mu ragu ba sai dai karuwa.
Kuma ba za mu daina ba.
Lokacin da izala ta bayyana a ƙasar nan 1978 da aka kafa ta, na tabbata 'yan izala da yau suke a 'yan ɗarika da suke Adamawa babu a Nigeria kaf gaba.
Zahiri.
Amma yau a shekara 45 ɗin ana yin kiyasin akwai 'yan ɗarika sama da miliyan 70 a Nigeria. Yanzu da Allah ku duba takuta hada aka fita a Kano. Shekaran jiya ne ko? Takuta sadaka ce ta annabi. Ɗauko naka ka fito, ni ma in ɗauko nawa in fito. Takuta ta ma'aiki ne. Takuta ta sadaka sai mai dace. Allah ya saka wa fada bege. Eh, ɗauko taka ka fito, ni ma in ɗauko taka in fito. Idan akwai raƙumi ka hau, in akwai doki ka hau. Eh, idan akwai babu wace ka fito da mashin naka. Eh, ka fito ko a kafarka a taka saboda Muhammadu Rasulullah. Ka duba ƴaƴan Adamu da suka yi cancoro a Kano. Ka duba a Gombe. Wala Allah ya saka wa sarkin Gombe. Haka yana zaune yana murna yana kallon al'umma masoyan manzon Allah. Allah ya saka wa Bindo. Sai ga Bindo shi ma a Mubi da ƙone rawaninsa da shi aka yi rali. La ilaha illallah. Sha sa ni tun da ake gwamna a Nigeria ba gwamnan da yake burge ni kamar gwamnan Bindo. Wallahi tallahi ba gwamnan da ya burge ni. Don gwamnan Bindo ba maganar kyamanmu yake yi ba. Mun zauna da shi a da'irar wazifa tare da shi. Ni din mun zauna a da'irar zikirin juma'a mun zauna. Ya je ya yi taron zikiri na harrakawa a Gombe, ya tafi da shi aka harrakawa. Amma wani da yake kyamarka yake gudunka, in aka ce ma ɗan ɗari ka kamar yana kallon ka ba wani kafiri. Amma wanda zai zo ya yarda da kai, zai shiga cikinka, ya zo ya zauna da kai. Akwai mutum malami ka me zai babu ne?
Ba ma
Akwai wani gwamna da zai zo ya baka tuwo ne ko duk abin da zai zaka bani kai gwamna ne ko shugaban kasa ni ka burge ni abu guda ɗaya ne kawai in ga kana son manzon Allah. Wala daga nan in kana so ko kwaltan kar kai mun ka riƙe kayanka. Amma in dai kana son manzon Allah, kana girmama manzon Allah, to wallahi tallahi ni yafi ka bani komai. Kuma wallahi tallahi wannan in ko yankawa aka yi sai na yi wani yasan na sake dankwala maka.
son sama
Ma'aunin mu da mutum son manzon Allah ne.
bare barka ma ka cuci wani ba.
An fahimci zancen ko? To saboda haka shi yasa na ce maka yanzu idan da zaka zauna Fitowar Wahabiyawa da fitowar Izala, in banda Boko Haram da suka kawo mana, me guda ɗaya suka kawo mana?
Babu.
Me abin da addini ba mai a ƙasar da suka zo da shi? Banda sun zo sun raba kan al'umma, sun kawo fitina, sun kawo bala'i, sun kawo masifa. Ƙarshe dai musulmi zai kama ya yanka musulmi dan uwansa. Ƙarshe musulmi zai ɗauki bom ya shiga masallaci ya danna ya duk wannan fashi daga samuwar Izala muka samu wannan wani.
Su ne masu kawo.
A wannan ma ni na faɗa, Albani bai faɗa ba, ya ce duk wani malami Ahlus Sunna almajiransa sun shiga Boko Haram.
Da bakinsa ya gaya.
Da bakin shi ya faɗa. Shi yasa masu DSS da suke gayyatar mutane, ni ka gayyace ni ba, to ni na faɗa. Gashi nan a sama.
To ga shi a zaman kan a fili.
Wa shahida shahidun min ahliha. Yanzu ne ka kama zan ce wallahi tallahi na yadda na gamsu, wallahi zan rantse da Allah na yadda na gamsu. Me sunan shi? Jafar. Zan ce karatuttukansa shi ya kawo Boko Haram.
Ya kawo Boko Haram.
Na yadda 100%. In ka tambaye ni ko DSS ne kai ko SS ne, zan ce Baffa Hotoro ne ya faɗa, kuma dalilin da ya bayar na gamsu.
Mun ji karatun ma.
Kuma daga cikinsu ne.
Daga cikinsu ne wallahi.
Kuma da ya muƙabala da Muhammad so ba ci ayi ba cewa ya lokaci bai ba.
Lokaci bai yi ba.
Haka yake.
So yanzu ja shi Albani cewa ya yi ma 2000 by kasan akwai shi da irin gadaran nan, by 2004 za mu yi launching jihadi.
Eh, by kaza.
To kai GSS kana ina lokacin da ya faɗi haka? Dan yanzu shi kenan na ce maka lallai kuwa Jafar da Albani su suka koyar da ta'addanci na Boko Haram, sai ka zo ka ce wai sai na yi bayani.
Wallahi su ne.
Bayani ai kai wa mutum sharri shi ne ai. Yanzu wayannan maganganun da suka yi, kai a matsayinka na DS ko na SS, ga ya mu meye matsayinsu. Za mu kashe, za mu yanka, za mu tada bom. Ko da mutum ya ce la ilaha illallah za mu yanka shi.
Kuma su aƙidar su haka ne.
Ko baka fahimta ba? To kai a matsayinka na DSS me matsayin wayannan zantuttuka?
Ta'addanci.
Ko baka fahimta ba? To saboda haka duk abin da za mu yi nan ba wai magana wai wani kai saboda kai DSS kana Izala shikenan so ka zo ka ci mutuncin mutane ba. Babu yadda yanzu misali, billahi la ilaha illa huwa, na gamsu na yadda Gero dan ta'adda ne,
Cikakke.
dan Taliban ne, dan Maula Umar ne.
Cikakke.
In ka tambaye ni zan ce shi ya faɗa da bakinsa.
Shi daga bakinsa ya gaya.
Ko baka fahimta ce ba? Ni na faɗa, shi da bakinsa ya ce.
Yana nan a sama.
Ah, kana nema ɗan ta'adda ga mu nan, kana neman ɗan Taliban, kana neman ɗan ƙungiyar Maula Umar, ga mu nan, kana lalibe faqdi ma anta qad. Ma'ana yana gaya wa DSS ke ba da SS, in lalibe ma kake kana neman ɗan ta'adda, ya ce gani nan. Saboda haka faqdi ma anta qad, duk hukuncin da za ka yi kai DS ka zo ka yi.
Zaki da bakinsa ya gaya.
Da bakinsa ya faɗa. To yanzu in na ce shi ɗan ta'adda ne, ni na faɗa? Ba ba fahimta ba? Shi da bakinsa ya faɗa, kuma shaidan duk duniya, in aka kama mutum aka kai shi kotu aka ce kai kayi zina, ya ce eh shi ya yi, magana ya kare. Kai kayi sata, eh ni na yi, magana ya kare. A musulunci ba kuma haka ne. Wani ya zo wajen maza ya suna ya yi zina, maza ya kawar da kai. Ya suna ni fa nace na yi zina, maza ya sake kawar da kai. Ya sake cewa suna na yi zina, a yi mun hukuncin da zai, maza ce to a ɗauke shi a ji a yi masa rajau. Me dalili? Ya tabbatar wa kansa, ya yi ikrari ya aikata. Ka fahimta can ko? To haka Baffa Hotoro ya fita ya faɗa cewa Jafar da Albani ban ce sun ɗauki makafi sun je sun yi faɗan Boko Haram ba. Ya ce amma su suka koyar da Boko Haram. Waye a cikinsu ne? To duk wannan banda masifan nan, me aka kawo mana a Nigeria, me aka kawo mana a duniya? Amma mu za mu yi alfahari duk duniya sama da shekara 1000 'yan ɗarika su Rike da addinin musulunci.
Su ne gaske.
A nan Nigeria 'yan ɗarika su suke riƙe da addinin musulunci. Shan Usman Dan Fodiyo Bakadire ne, shi ya tajdidin addinin musulunci. Shan Umarul Futi Batijjane ne, kasan shi Shan Usman Dan Fodiyo iyalan ne ai. Amma Shan Umarul Futi tun daga Futa Jallo, Futa Toro, ka gane ko, ya shiga ta Cameroon, ya shiga ta ina ne, ya shigo hatta ta Niger, ta Mali, duk sai da ya zagaya ya yi jihadi ya tabbatar da musulunci. Dan ɗarikar Tijjaniya ne. Kuma a wani kauli masu zo sun haɗu da Shehu Usman Dan Fodiyo. Babu wani wanda suka ɗaga addinin musulunci in ba iyayenmu da shehinanmu ba. Kuma daɗi na da ɗarika ka sani ne, in kai ba kai ba babanka ya yi. Ina ne in ba a karanta salatul fati a sunanka ba, an karanta salatul fati a sunan babanka. In ba a karanta salatul fati a aurenka ba, an karanta salatul fati a auren babanka. Ni kam shi Guruntum ba sunansa Tijjani ba ne? Eh, ba Tijjani ba ne sunansa? Duk duniya in ka ji Tijjani, Shehu Tijjani ne. Duk duniya in ka ji Tijjani, Shehu Tijjani ne. Kaga ya nuna babansa masoyin ɗarika ne ko kuma maɗan ɗarika ne. Ka gane ko? Sai ya zaba masa sunan shehinsa, malaminsa, ya sa masa sunan Tijjani. Saboda haka ni daɗi na, in ka ce mu kafirai ne, sai mu rungumi babanka mu tafi jahannama. Tare za mu shiga da shi. In ka ce mun ni dan bidi'a ne, babanka ma dan bidi'a ne. Ka gane ko? To saboda haka menene amfanin to yanzu in ba in muka yi shiru ma, yanzu bala'in da yake tsakaninsu kawai ya ishe.
Tsakanin Jos da Kaduna.
Wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutunci wannan, wannan a junansu ba. Ka gane ko? Ba wanda ya tsira. A'a, wannan ya zagi rijiyar lemo, a wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wancan. Akwai wani tsohon kwano, tsohon wuri. To wannan wa shine addini ba. Addini kawai daga zage-zage da cin mutuncin kafin ya kare. To a taƙaice bari mu zo mu wanke zuciyar mu mana. A ya kamata a yi ko? Shi yasa wannan na haska muku ne, na ce muku izala ta zo a banza, wahabiyanci ya zo a banza, salafawa sun zo a banza, sun tafi a banza. Yadda suka tarar da mu haka suka bar mu. Saboda haka ku yanzu sai ku nemi mafita. Wanda a shekara 40 tuku zai gane calbi ba bidi'a ba, wanda zai karɓe ka a gaban Ubangiji. Wanda a bayan shekara 45 ya gono laya ba bidi'a ba, wanda zai samo ka a gaban Ubangiji. Kuma bari yi muku shaida guda ɗaya. Duk abin da shaidanmu suka ce wannan sunna ne, ka zo ka warware guda ɗaya. Abin da shaidanmu suka ce wannan abun sunna ne, kuma ka tarar da su suna yi ba sunna ba, ka zo ka faɗa. Allah ya samu dace. Bala inna hadhihi al-ardh taha Muhammadun fa zaqa akihun zaka salhun wa gargadu. Kai, Shehu Ibrahim ya ce bala. Ya ce wala ba mafarki ba ne ba. Ina cikin hankali na, amma ya murza idon, ya murza idon, ko dai mafarkin nake yi? Ya ce a'a, wallahi ba mafarki ba ne. Bala gaske gaske ne, kuma ina cikin hayyaci na, ba ina cikin wani hali ba ne. Inna hazihi al-ardu faha Muhammad, wannan fa ƙasar Annabi Muhammad. La ilaha shi yana son manzon Allah. Ya sauka birnin Madina ne. Ni kam ni ne a birnin Madina ko kuma wannan ƙasar ba ƙasar Madina ba ne? Yace a'a, bala, wallahi ba mafarki ba ne. Inna hazihi al-ardu faha Muhammad, wannan ƙasar Annabi Muhammad Madina ne. La ilaha illallah. Saboda haka ba wai mafarki yake yi ba. An gane? Ba mafarki yake yi ba. Wannan ƙasar kasa ce ta Annabi Muhammad. Inna hazihi al-ardu.
Aqiku ya ce kai kanka rage da yawa kuma fa zaka aqiku. Ni ka wannan ba aqiq ba ne, ni ina ganin wannan kwarin ba shine kwarin nan fa na birnin Madina wanda ake ce mata aqiq. Ko dai mafarki nake yi ne? La ilaha illallah. Wato yana kasan so in ya kai so, wai ni ne yanzu a garin da birnin Madina, ko kuma dai ido na ne, ko mafarki ne nake yi? A'a, wannan kasan, a'a, kasan Annabi Muhammadu. A gashi ma Akiku wata kwari ce a birnin Madina mai tarihin gaske, masoya manzo Allah suna yawan kawo shi. Ai wa zaka Akiku, a'a, gasar kuma la ilaha, gaske ina cikin birnin Madina. Eh, zaka sarkun, a gashi na ba nan karkaru ne. La ilaha, yanzu kam ba mafarki ba da na tabbatar ina cikin birnin Madina. Wa za'udun hadha quba'un wa baina za wa zaka maradul munhamin na Muhammadu. La ilaha illa la. Yace wa za Uhudun, wannan dutse Uhud ne ba. Allahu akbar, yau ni ne gani ga Uhud. A'a, wai ko dai mafarki nake yi? Ya goge idon ya gani ba mafarki yake yi ba. La ilaha, ya ce wa za Uhud, wannan fa Uhud ne ba. Eh, haza Quba'un, wannan masallacin Quba ne ba, wanda manzon Allah ya fara sallah a cikin sa kafin ya shiga birnin Madina. Shine shi ya ce wa baina za wa zaka, tsakanin Madina da Quba, eh, maradul munhaminna, guri ne na kaiwa da kawowa na Annabi Muhammadu. Manzala yana yawan zuwa birnin Kuba, garin Kuba, masallacin Kuba, ya je ya yi sallah ya dawo. Shi yasa ya ce a wa zaka, wa baina za wa zaka, tsakanin Kuba da Madina, manzala yana tashi daga nas ta Kano ya zo ya yi sallah a masallacin Kuba ya tafi. Shi yasa ya ce maradul munhamin da wajen kaiwa da komawa ne na Annabi Muhammad. Duk ba ku fahimci karatu nan ba. Ma'ana yau ni ne nake wannan inda manzon Allah yake kaiwa da kawowa, ni ma yau gani nan a gurin wanda manzon Allah yana cewa duk mutumin da ya je ya sallah raka'a guda biyu ranar Asabar a cikin Kuba kamar yayi umra ne ladansa. Wa zalika badkha'un wa zaka handakun bi farasarun kana kablu yuhaddidu. Wa zalika badhanu, ni kam yanzu wannan ba badhanu ba ne, ai kwarin nan ne na badhanu. Ni ne yau nake cikin wannan gari. Yana dubawa, yana tabawa, yana birgima, yana goga jikinsa. Yau wai ni ne ina cikin wannan garin? Kai malam, wato shi yana son manzon Allah. Allah ya shi Ibrahim yake burge ni. Ka gane ko? A wani guri yana cewa ala hayqallan bil munaqal hawa jiwar allazi tawa fasaddiq biman tahawa. Ala ayyi tallan, da Allah ku saurara mana, ayyi tallan, ku gaida mun wannan da suke tudu suke kan dutsen nan, a gaishe su da Allah. Shai wanda suke kan me alakan ka da wanda suke kan dutse? A'a, dutsen fa ba na bagale ne ke magana ba ne. Yawa kamar da kan bil munaka, dutsen da yake munaka a birnin Madina, wani guri ne a bayan gari a Madina yanzu, amma duk cikin gari ne, ana ce masa munaka, suna kan tudu suna kallon Madina. Shehu ya ce da Allah a gaishe su, a jinjina musu. Wanda ya sa Shehu ya ce a gaishe su, allazi hawa jiwaran lazi a hawa. Kai karatun nan yana jin daɗin sa. Wanda ya sa ya shai ya gaishe su, ya ce saboda sun hada makwabtaka da abin da nake so. Ku fahimci karatun nan? Ba wai ba saboda dukiyarsu ko saboda a'a, me yasa ya ce a gaida wasu mutane da suna bayan garin Madina suna kan tudun nan? Ba don komai ba saboda sun hada makwabtaka Da ni Shehu Ibrahim abin da nake so. Fasardi bi manta hawa, to ka bayyana mana waye kake so, waye masoyin naka. La ilaha. Habibi rasula Allah fa Muhammadun, shine masoyi na Annabi Muhammadu manzon Allah. To shine Shehu Ibrahim Allah yake cewa a'a wa za Uhud, yanzu wannan Uhud ne ba, jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, dutsen da yake son mu ma muna son ta. Ka gane? Haza kuba'un, wannan ashe kuba ne ba, wa baina za wa zaka, tsakanin Kuba da Madina, marabul munhaminna, gurin kaiwa da komawa ne, gurin Safa da Marwa ne na Annabi Muhammadu mai suna al-munhaminna. Wa zalika badhanu, wannan bakwarin badhanu ne. Wa hazaka, wancanin naka handakun, ashe nan handak ne ba, nan ne inda aka yi ganuwa, kafirai suka dinga kawo manzon Allah farmaki. Ashe nan ne ba handak. La ilaha illallah. Ashe ni ne a nan, to a nan handak ne ba, bihi farra Saharu, a nan ne ba Saharu dan Harbu, Abu Sufyan kenan, wanda ya kasance kana kabulu yuhaddidu, kafin wannan ranar yana kuri, yana barazana ga sahabbai, sai mun tarwasa ku, sai mun kashe ku, sai mun kawo ƙarshen wannan addini. Sai gashi nan ya fita a guje, wa ya gaya masa aka koro la ilaha farra Saharu. Abu Sufyanu ya bar takalminsa, ya manta a ina yake, ya gamu da Muhammadu Rasulullahi. Barazanar sa sun kare, ya fita a guje. Ni kamar ban san ko an kai mata takalmin ko yaron ci naka ne bai gano kansa ba sai da ya hango Makka. Bihi hazama al-jaysh al-arab rama ba'da za tayakkana jalan an sayula wa yanjidu. Bihi a nan handar din ne ba, ko kuma zaka ce bihi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hazamal jaysh al-arab rama, aka ruguza taron kafirai mayaka wanda suka haɗu, suka yanzu sun tabbatar sun haɗa kai, suna da yawa, ba da mata yakana, bayan sai da suka samu yakini, amma jahalan yakini nasu saboda jahilci. An sayi ula wa yanjudu, a yanzu kan rundunanmu da muka tara ɗin nan, to za mu samu rinjaye, za mu samu ɗaukaka, mu zo mu ruguza taron addinin musulunci, ma'ana a kawar da manzan Allah Sun yi gangami, wannan gangamin namu, to yanzu kan maganar annabi da sahabbansa sun ka kaga yanzu na ai jahilci ne, ko baka fahimta ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce man adali waliyan faqad hazantuhu bil harb. Malam yaƙin Uhud nan ba, yaƙin Badar ɗin nan ba, me doki ma aka ce ba su ci ko mutum biyar ko shida ba. Wanda akwai wanda ma kawai bulala ne a hannunsa, su kuma kafirai sama da mutum 1000
Kowa da makami.
da doki da waye da rakuma da gam, amma aka yi raga-raga da su.
Gaske.
To wai har yanzu ba su haƙura ba, shine wai sai sun zo sun ruguje. Yanzu wai sun da yanzu suna da yawa, za su yi musu kwaf guda ɗaya. Wa kad raja al-mansur wal jiddu hashibun bima tami kubrin fil jazirati yaqidu. Wa kad raja al-mansur fa innaka mansurun ya rasulullahi. Kai abun taimako ne ya ma'aikin Allah, abun taimako gashi ya komo gida cikin taimakon Ubangiji. Wajibtul mahashibun, kafirai masu bautawa gumaka duk sun kaskanta, duk taron kafircin da suka yi fil jazirati ya akidu, suka je suka kulla zumunta kasan Larabawa na jazirar Arab kaf, suka nemi gudumawa su Abu Sufyan, aka yi gangami aka zo Madina, amma Allah ya rubuta su gaba ɗaya ya kashe su. Wa kad jaa nasrullahi wal fathu wa intaha dujal kubri wa tubyan iz jaa amadu. Haka hakikan nasarar Ubangiji ta zo da budi, wanda hal dujal kubri, kuma duhun kafirci an kawo ƙarshen ta. Shi yasa duk yanayi barazana mai barazana, duk Munafurci mai munafurci, to gaskiyar nan yadda ka zo ka same ta haka za ka bar ta ka tafi. Ai sunna ne na Ubangiji. Ka duba da aka je aka yaƙin Badar, ba su yadda ba, bayan shekara suka zo aka yaƙin Uhud, suka samu galaba, suka zo yaƙin Handak, suka yi kwana da kwanaki. Salman bin Fadil ce ya su mu ba a ƙasar mu muna da wani hikima, idan mayaka suna zuwa to akan yi ganuwa, idan makiya suka zo ba su samu su shiga ba, to shine aka yi ganuwa.
Gashi ana koyi da su.
Eh, to hakan ba su sai da suka hada jaziran Arab kaf gaba ɗaya, amma duk saka sai da Allah ya tarwasa su. Kuma daga wannan yaƙin ba a sake kawo Madina yaki ba, daga yaƙin Handak ba a sake kawowa ba, sun ji jiki. Ba ku je ba da shi ya ce ba bihi farra saharu, shi komandan saharu ba shi ne komandan gaba ɗaya ba, shi Abu Sufyan a lokacin. Ka gane ko? Daga nan ne aka kawo ƙarshen duhun zalunci wa tuguyani da jiji da kai da barazanan banza izu ja Ahmad, lokacin da Annabi Muhammadu ya zo. Wa ashraka nurul ilmi wa rushdi wa tuka ala tininu ala intanu dinar rasuli fa tus'ida wa tus'idu. Nurul ilmi, hasken ilimi da shiriya da tsoron Allah ta zo ta haskaka ko ina da ina. Ala shau ya ce ku saurara, ita ne ku yi riko mana dinar rasuli da addinin manzan Allah. Ku zo ku yi riko da addinin manzan Allah. Wato dani da Shehu Ibrahim ne, ka gane ne, duk ya wace ya wace da ya yi a duniya, Shehu Ibrahim bai fita saboda ɗarika ba. Shehu Ibrahim ya fita ne don ya ɗaukaka addinin musulunci.
Gaske.
Don ya ɗaukaka me? Addinin musulunci. Ya ɗaukaka. Akwai inda Shehu Ibrahim yake cewa a nan diwani ta shida, jama'a ta wujuda. Yawa gashi nan. Karashi biya Allah ta'ala mawaddati kuma nasaru dinan nabi bi ala kadi tasamu bil habli habli Muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala. Kaji ko? Yace karashi a karashi, ya ce na gamu da masoyana, biha hallattu ahada mawadda, ya ce na gamu da masoyana. Humun nasaru, su wayannan sun taimaki dinan nabi bi ala, sun taimaki addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadi ta samu hakika sun yi riko bi habli da igiyar habli Muhammadin, da igiyar manzon Allah, kibaran manyan su wa akfalan da ƙananan su, nisan da matayen su, wa rijalan da mazajen su. Aka tambaye shi Ibrahim ka wayannan yan dariƙa ne, ka ce ka gamu da masoyanka, ya ce su ba su sama wani akwai wani abu sunansa wani mutum sunansa Shehu Tijjani, ya ce su ba su san da shi ba, ba su san ma wani abu ɗariƙa ba. Saboda haka su suna tafiya ne akan kaɗamin manzon Allah. Eh, shi yasa ya ce duk tafiye-tafiyen da na yi nan, ya ce wallahi ba dan komai ba ne, dan in je in taimaki addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An fahimci karatu? To shine a nan shi yake cewa wa qad raja al-mansur wal jubtu khashi'an bi ma'tabil kubri wa qad ja'a nasrullahi wal fatu wa intaha tujal kubri wa kubri iz ja'a Ahmadu wa ashraka nurul ilmi. Hasken nan na ilimi da tashiraya da so ta tsoron Ubangiji sun zo sun haskaka ko ina. Ala ku saurara, ita ne ku yi riko da dinar rasuli da addinin manzon Allah, fa tus'idu za ku rabauta, fa tas'adu za ku rabauta. An fahimci zancen ko? Kama sa'idal maduna, la ilaha illallah, kama sa'idal ma'aluna wa zukur imamahum Abu Bakarin atqa mu'alla musaddadu wa kal ayatil kubra muzaffar man gada sirajan wa farukan wa zaka mu'ayyadu wa Usmanu zunnurayn kullun Tala zural majidi bid daraini wal kullu sindudu wa sayyaduhum laysa al-kata'ib sinwahu aliyun abu sibtaini saybi muhannadu. Kama sa'idal maduna, kamar yadda wasu wanda suka rigaye mu suka gabata suka rabauta, wa zukur imamahu, la ilaha illallah, cikin wanda suka rabauta din ka ambaci shi limamin su mana. Wa zukur imamahu, ka ambaci limamin su. Waye kenan? Abubakar Siddiq. To kai ka cire limancin da aka bashi, manzon Allah da kansa ya sa shi limanci. Kuma a ƙarshen rayuwa ya ce murmu Abubakar an yusalli lin nasi, ku umurci sayyidina Abubakar ya yi wa mutane sallah. Aka ce ya rasulullah, sayyidina Abubakar yana da kaza, ce bai ma tanka musu ba, ya ce murru Abubakar fal yusalli lin nasi.
Gaske.
Ce ya rasulullahi, sayyidina Abubakar kaza ne ka ya ce murru Abubakar fal yusalli lin nasi. Yana nan, saboda haka ko kai waye sai na baka limamin ka ne. Wannan girman ba ta kare ba.
Ta ƙare.
Eh?
Ta ƙare.
Kuma wa ya bashi? Annabi Muhammad. Kuma shi sirikin manzon Allah ne, tare suka yi hijira. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce kama sa'idal maduna, kamar wanda waɗanda suka gabata suka rabauta, wa zukur a cikin su imamahum limamin su Abubakarin ataka shine sai na Abubakar me shine mafi kowa tsoron Allah da kusanci da manzon Allah. Wakal ayatul kubra, ya ce ga ayar Ubangiji mai girma. Waye kenan? Al-muzaffaru, wanda ya samu rinjayi. Eh? Man gada sirajan, wanda ya wayi gari ya zama fatila, shi ne manzon ke cewa siraju ahlul jannati. Eh? Kira bai kare ba, ya ce wa farukan, kuma shi ne Faruku mai raba karya da gaskiya. Kai wa zaka mu'ayyadu, la ilaha illallah. Yace wannan addinin ma da shi ta karfafu. Manzon da kansa ya ce Allah ka taimaki addini da ɗaya daga cikin umarai guda biyu. Sai addu'ar ta faɗo kan sayyidina Umarul Faruq. Tun da ya shiga addini, addini shi gaba take yi. Tun da ya shiga addini, ran da ya shiga addini ba sake an buya an yi sallah ba. Eh, ana magana. Eh, ana shiga ɗaki ne ake sallah. Yana shigowa musulunci aka ce lokacin sallah sai a Rasulullah ya za mu yi abu ya ce a Umaru ai murin kaɗan ya ce a ai maganar kaɗan daga yau babu. Eh, Umaru Faruku ya ce a fito ya Rasulullahi. Billahi ne ya ce in akwai ɗan da ya isa ya tauno mu ya gani. A ranar suka fito, kuma a ranar kuma shi masai na Hamza ya musulunta a lokacin. Mazaje biyu aka fito ana kabbara, ai an lema Umaru Faruku ba. Eh, sai mutum ya sa kai a gida. In ya je mutum kai Hamza fa a gaba. Duk jam. Eh, duk jam. Haka suka fito suka yi sallah. Da sai gani mutum da daddare ƙarfe 1 na dare sai hankali ya cire sakata ya yi karɓa kowa dan kunshinsa a ɗaure, takalmi ma a hannu yake. Cida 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 haka zai bar birnin Madina. Ya ce Umaru yau zai hijira, duk wanda ya na yi nan wanda yake so ya mai da ‘ya'yansa marayu ko ya ce to ya same ni. Billahi ne ba wanda ya bi shi. Ana magana. To wannan shine Umarul Faruq. An gaji karatu sai kuma wa Usmanu zunnuraini kullun kadi tala zural majribi daraini wal kullu sindidu. Sai Usmanu zunnuraini, ma'abocin haske biyu. Hai, malam, sai na Usman yana burge ni. Billahi la ilaha illa huwa. Manzon Allah ya aure ma ƴarsa, da ita aka yi hijira ma, an dawo daga yaƙin Badar sai ta rasu. Sai manzon Allah ya ce to ai ga kan wata a sake aura masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimci zancen? Aka Sake aura masa, ita ma ta rasu. Shi yasa ake ce masa Zunnuraini, ma'abocin haske biyu. Duk abin da ya fito shi ai manzo Allah haske ne. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun bi. To duk abin da ya fito a jikinsa ma ai haske ne. Amma na je ko to daga nan ake ciki masa Zunnuraini. To ni abin da ya fi burge ni, abin da ya fi burge ni ka sani ne, shi ne da manzo Allah ya ce da in muna da wata madamin aura wa Usman.
Gaske.
Ka wannan kalma akwai daɗi. Bayan biyu sun rasu ya ce da muna da wata da mun aura Usman, za a fita yaki. A ce a kawo sadaka za a fita yaki. Sai na Usman ya ja kawo rakumi da kaya da abinci da sulke da takobi da mashi 100. Kawai abin da za ka yi kawai ka hau ka jira kawai, ba abin da za ka nema. Aka ce bai isa ba, ya ja sake karo 100 da sulke da komai.
Gaske.
Kawai kato in ka shirya za ka tafi, kawai ka hau komai intact akan sulken a jirgin ka. Aka ce bai isa ba, ya ja sake karo 100.
Gaske.
Aka ce a karo, ya Usman ya ce ya sake zuwa karo 400 ne ko 500. Billahi ne da abin ya burge manzon Allah. Kai Muhammadu Rasulullahi ya ce ma zarra Usman, ma duk abin da daga yau duk abin da Usman ya yi ba zai cutar da shi ba. La ilaha illallah wa kai. Alo, alo Yusuf, ba ku gane karatun da daɗinsa ba. Inni ne da karambanin ladan in ya ce hayya ala sala da ce kai ku sauka lafiya. To me zan zo yi kuma ai sallah ya kare. Eh, manzala ce inda ba ma'ana ba magana sallah ba, inda zai bar musulunci ma kam gaba ɗaya ba zai sake ba zai cutu ba. Ba istinani komai ba, duk abin da Usman ya yi daga yau in ji manzon Allah ba zai cutar da shi ba. Ko da musuluncin ya fita ya bari ya sha. Wallahi da ya sha. Me abin da ya faɗa to? Manzala ya ce wa zai siya min rijiyar da ya fansa mun in bashi tikitin aljanna? Sai da Usman aka ce a sa wa rijiyar kuɗi, aka sa wa rijiyar kuɗi, ya ɗauki kuɗi ya bayar. Manzala ya ce to ga tikitin aljanna. Kara lokaci ya kusa mai nisa. Dukkansu kullum dukkaninsu da sai da Abubakar din da Umaru da Usmanu karɗi itala zuwal majidi, duk sun hau kololuwar daraja. Dukkaninsu sun hau kololuwar daraja fi daraini duniya da lahira. Wa kullum kuma dukkaninsu sindidu shugaba ne, kowanne a cikinsu shugaba ne. To wani kuma ɗan bala'i da Allah ya jarrabe shi da bala'i da masifa, wai shi kuma ba shi da abokin gaba sai wayan nan. Kan ɗan adam akwai karambani.
Wallahi. Wallahi.
Wallahi wani ba shi da wani abokin gaba wai in ba sai na Abubakar ba. Kai Malam Yusuf, kai ɗan adam ɗan bala'i ne. Wato wani aboki na duk lokacin da na zo irin wannan ina tuna shi. Muna magana da wani aboki na ne director, na ce kai ɗan adam masifa ne. Sai ya ce haba malam ka manta ne, ai ɗan adam idan bala'insa bai kai bala'i ba ba za a yi masa jahannamu ba.
Gaske.
Ai sabon bala'in ɗan adam ne aka yi masa jahannamu. Jahannamu ba ai ba wani ba, ba ƴaƴan adamu aka yi wa ba. Duk wanda ya shigo jahannamu to shi kawai gayyar tsori ne. To in ba haka ba mutumin nan dukkan su sun abokanci manzon Allah. Yanzu ka dubi irin darajojinsu da kimarsu. Eh? A'a, su yana kallon su ma kafirai ne wanda ba su in ma sun bar musuluncin sun sha. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya halarci Badar, Allah ya ce musu if aluma shi'tu, ko aikata duk abin da kuka ga dama daga yau, ko Allah ya riga ya gafarta muku. Shi yasa na ce maka In dai ni ina cikin yaƙin Badar, daga ranar ni da sallah haihata haihata. Azumi kam ana magana. Eh? To wanda ya halicce mu ya ce ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. In kuna so ku je ku siya kan trailer na giya ku yi tasha. Shi ne mana if almashitu. In kana so ku zabi matan Laraba wannan iya zaba, ku yi abin da kuke so. Kun sallake gada. Amma bayan Allah nan wannan abun bai sa sun rage ba, sai dai abin da ya karu. Wai kai kuma baka da abokin gaba nan ne la'anan ne sai wayan nan. Kai! Bari in gaya muku magana da na faɗa a Numan shekaran jiya da na shiga maulidi. Na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, na rantsa muku da Allah, in dai sayyidina Abubakar bai kai labari a musulunci ba, in dai sayyidina Umaru bai kai labari a musulunci ba, in dai Sayyidina Usman bai kai labari a musulunci ba, in dai Sayyidina Ali bai kai labari a musulunci ba, ni ma zan ajiye musulunci dan na san ba zan kai labari ba. Wallahi kaza dan ba zan yaudari kaina ba. Yawa amma wallahi ba zan yaudari kaina ba. In dai wayan nan ba su kai labari ba, to wallahi zan ajiye musulunci, ni ba zan yi ta ba. Dan yaudaran kaina nake ba zan kai ba.
Waye?
Kun fahimci zancen nan? Kai kana tsammani sai na Abubakar duk wannan abun da ya yi, duk wahalan da ya sha bai kai labari ba, kai ɗan kotono mara duty ka ce za ka kai labari. Ko fahimci zancen? Ya ce to mu kada sa lokaci ya kusa ya yi ma ko? Sai kuma wasayyaduhum laysa al-kata'ibu sinwahu Aliyu abu sibtaini saybi muhannadu. Wasayyaduhum la ilaha, ka ambaci shugabansu. Ka Shehu Ibrahim kowa ya ajiye shi a martabarsa. Abubakar aka ce limamin su. Limami ai sai an zo sallah ne ai kai shugaba ai ko? To shi din sai na Ali ko ba a zo sallah ba shi shugaban ka ne. Wasiyatuhum hum ya ce su yanzu wanda muka ambace su Abubakar, Umar da Usman duk su ma sai na Ali shugaban su ne. La ilaha illallah. Saboda me? Manzon Allah ne ya faɗa. Man ne fa na imani. Imanin kaɗan ma da Sayyidina Ali ake gwadawa. Yace ba ku shaida ba yanzu tsakaninku da Allah kusa abban manzon Allah. Annabi ya ce mun duk wanda yake kina munafiki ne, wanda yake so na shine mumini. Masoyi Sayyidina Ali shine mumini, makiyinsa munafiki ne, inji manzon Allah. To mu dawo bayan haka ga laisal kata'ibi shine zaki na yakokin Annabi Muhammad. Wannan jaranka ya kare a gurin ba. Ni kam kun gani ni din dan rogo rogo ne kuma. Ana magana. Ai ni ma din na gada ai. Eh, ai Aliyu din ne ni ma din. Shasa na buɗe. Ka fahimta zancen ko? To saboda haka Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu hasa'is da yake da shi a na jarunta, akwai wani kafiri fa, wato wanda shi kadai zan gaya muku yanzu a yaƙin da muka faɗa, a yaƙin Handak, na manta sunansa, jirgin kafiri ne. Ya fito ya ce ya zare takobi, man yubarizu, wa zai yi ya fito na fito da ni? Sahabbai duk suna wajen. Manzo Allah ya ce wa zai tari wani in bashi aljanna? Billahi da duk sahabbai sun koyar da kai kowa yake aljanna fa. Ya ce wa zai tari wane in bashi tikitin aljanna? Sai kowa ya sun koyar da kai ya shiru kamar bai a wajen. Manzo Allah ya take cewa wa zai tari wane in bashi aljanna? Wallahi kamar ba su ji ba. Billahi ne sabar saboda jarumtan wannan mutumin. Sai na Ali ya zare takobi, Billahi ne. Eh mata karrama Allah wajhahu. Aliyu Abu Sibtaini laysul Kataibi ya ce ana ya Rasulullahi. Manzo Allah ce ya Ali, wane ne ba? Ka gane ko? Zauna. Yace wane ne? Ya zauna. Yace wa zai tari wannan in bashi aljanna? Ba wanda ya magana, sai na Ali ya sake zare ta ce ana ya Rasulullahi. Manzo Allah ya sake ce masa wane ne? Mace wani ko da shi din ya Rasulullahi. La ilaha illallah. Yanzu kan fa magana ya kare, ya ce ko shi din ne. Ya fito ya ce kai, ya ce Ali kai dan uwana ne, ba zan yi fara. Ya ce ni kuma ni ba duk duniya ba wanda nake so ya kashe ba kai ba. Sai aka koma bayani billahi da aka yi aran gama, aka yi aran gama, aka girgiza, ya ga kafirin nan ba zai kai labari ba. Aka sake yi, aka girgiza, aka zo aka yi ta kwariya ta biyu. Ko me ake cewa na masu dambe? Eh, turmi biyu. Aka yi turmi biyu, aka yi turmi uku. Da sai na Aliyu ya kai masa takobi, kai da ya zo zai kashe shi masa ya haka, sai ya bar shi, ya juya baya zai tafi, sai ya zaro wuka yana so ya daba masa, sai ya da ya yi masa wannan sarimun idan wannan takwabinsa mai baki biyu da ya bar haka, sai gashi na kan kafir yana kasa. Amma na sai na Ali jarumi ne na ƙarshe. To kuma bayan hakan sirru shi dan uwan manzon Allah ne. Kamar ji karatun nan, to bai gane ba. Abu Sibutaini shi kuma shi ne baban Hassan da Husaini. Dan girman Allah, ko daga nan muka saya bai samu. To sannan kuma har yanzu shi ne mijin na na Fadima. Eh, kuma kun san matsayin na na Fadima a wajen Muhammadu Rasulullah. Yace bid'atu minni man aghdaba faqad aghdabani, Imam Bukhari. Duk wanda ya fusatar da ita ce to ni ya taba. To nan ma bari mu samu ku birki kaɗan ku. Yanzu wani shi kuma ba wanda suka tsana a duniya kamar sai da na Ali. Kai, akwai sai da a duniya ba. Ai abin da mutane ba su fahimta ba, zagin sahabbai tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Izala da Wahabiyawa haka suka raba 50-50. Su na 'yan Shi'a suka ɗauki gaba da sai na Abubakar da Umaru da Usmanu da irin suna na Aisha. Su kuma wayannan ɓangaren kai in ce 50-50. Nan suka yi 90, sannan suka ɗauki 10. A to wannan sai na Ali fa, su kuma ba abin da suka sana in ba san banda sai na Ali da Hassan da Husaini da Nana Fadima, zuriyar manzon Allah, shi kuma da shi suke gaba. To kaga ya kamata su wayannan mu ba su 90, ko ba haka ba? To dan uwana ya ce 99 ne ma. Kun banci zancen ko? Eh, har da iyayen manzon Allah suka hada a wannan ɓangaren. Su a wajen su iyayen manzon Allah ma kafirai ne. Eh, ba na kawo muku karatu ba? Ibnu Taymiyyah ya ce bai yadda da imanin Sayyidina Ali ba. Kuma sai na Dr. Jalo bai tsinewa Sayyidina Ali ba. Eh, akwai Ahlus Sunna da na gani ya ce kai mu ba abinda kuna gani ɗin nan wallahi da gaske ne, wai su a wajen su Sayyidina Ali munafiki ne. Akwai Ahlus Sunna da na gani yana magana, ya ce kawai shehinansu da malamansu ne suke hana su. Kuma haka Ibnu Taymiyyah din ya rubuta a cikin littattafansa, ba irin cin mutuncin da bai wa iyalan manzon Allah. To yanzu dan Allah wannan shi ne zai zama addini? Kai jama'a ɗan dariƙa, mu ce alhamdulillah, mu kara cewa alhamdulillah, mu kara cewa alhamdulillah. Ba sahabi ƙwaya ɗaya da muna gaba da shi. Duk wani sahabin manzon Allah duk namu ne, radiyallahu anhum wa radu anhu.
Kuma ba a taɓa jin mu ba.
Mun gode wa Allah. Malam Yusuf, ayan nan ta Ubangiji ne ya burge ni. Yace tilka ummatu kada halatta. Wannan al'umma ne ba sun riga sun shuɗe, sun gabata shekara 1445 tsakanin mu da su.
Laha ma kasabat, duk abin da suka yi nasu ne. Walakum, ba ku fahimci aya nan ba. Walakum, ku kuma a'a, ku kuma ƴan kotono mara duty to kumbo ko ku fahimta ba. Ma kasabtu, duk abin da kuka yi iyakanku ne, ba zai shafe su ba.
Wallahi tallahi.
Sunan wani abu fi talafuri. An buga final kenan ko? An tashi wasa kenan ko? Sai ce wala tus'aluna amma kanu ya amaluna. Allah ba zai kira ku ɗan Shi'a ya tambaye ku akan Sayyidina Abubakar ba, ba zai tambaye ku akan Sayyidina Umar ko Usman ko na Aisha ba. Wala tus'aluna amma kanu ya amaluna. Ku kuma ɗan izala, Allah ba zai tambaye ku akan Sayyidina Ali ba, Allah ba zai tambaye ku akan Nana Fatima ba, Allah ba zai tambaye ku akan Hassan da Husaini ba, Allah ba zai tambaye ku uwa uba akan iyayen manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ba yi ba, labiri bai hura ba, game over ko? Amma saboda bala'i dan adam, saboda bala'insa sai an je an babbaka shi a jahannama, a ƙarfin tuwo yake kai kansa jahannama.
Amla anna jahannama.
To saboda haka yan uwa mu kiyaye kanmu, a lokaci yayi kuma karatu mai daɗi yana gaba wallahi. Amma Allah ya kai mu sati mai zuwa. Amma bari in ja muku wani aya guda ɗaya, baiti guda ɗaya. Ayasma'u sawaki fa adu mu'ajiban li ahli al-kalibil kafirin udandilu wa az'aluhum ma azalaku ila hayyaju mukafa bi shayshin darabu wa jannadu. Kai sai da zama da wato da ya wuce ta filin Badar ne, ya ce a'a, ya ce ba abin da yake faranta mu rai kamar in tuna da yaƙin Badar, in ga yadda aka yi aron gama. Marartu bi Badrin, na zo na wuce ta Badar bil kalibi, a nan kalibi rijiyar da aka jefa su Abu Jahal da su Utuba da su wane ne, ka gane ko? Tazakkuran saboda in tuna da jagoran mu Annabi Muhammad. To inda yake burge ni, a yasma'u sawaki, shin direba na zai yi min alfarma? La ilaha. Wato su zo suna wucewa da suna cikin mota, suka zo ta Badar din, yake yanzu dan Allah direba na ba za ka yi min alfarma ba, ka dan jira ni in sauka in je kalibi rijiyar da aka jefa su da kafuran nan, in yi musu kwalmaki, wa as'aluhum, in tambaye su ma za da ku me suka hadu da shi da suka taba Annabi Muhammadu. Abu Jahal, yaya ka gani da ka taba masoyi na Muhammadu Rasulullahi? Utuba, me labari a lahira wanda ka gani? Dan manzon Allah haka yayi, da aka tattara su aka jefa su a cikin rami, sai manzon Allah ya je sai aka rijiya, sai ya kira su, wane yaya me labari? Utuba me labari? Shaiba me labari? Sai na Umar ya ce hasu ba sa jin ka ba. Ya ce ai baka fi su ji ba. Baka fi su ji ba. Ya ce ni abin da Allah ya yi mun alkawari na nasara, na gani, na ga nasara a kanku, to ku kuma me kuka gani? Shi ne shekara ya ce to ni ma sai na je na yi musu farmaki, na tambaye su da me suka gamu da suka taba masoyi na. Ya ce amma da Allah direban ne ya yi mun alfarma da Allah ya saya, ya jira ni in je kan rijiya ni ma yadda annabi ya tambaye su ni ma in tambaye su. Kada kowa ya da munafukan banza. Kai sai Ibrahim yana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa khatim wa sallallahu alaihi wasallam wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah ‘yan uwa, babban malamin addinin Musulunci kenan, wato kuma babban shehi a ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Aliyu Yola kenan aka saurara, babban limamin masallacin Sheikh Abul Fatai da ke garin Yola aka saurara, yayin da ya mayar da martani ga wasu daga cikin malaman Wahabiyya Izala da suke ganin sai sun ga ƙarshen Da'awar 'yan ɗariƙa gaba ɗaya. An ji yacce malami ya fusata ya fito ya mayar da martani tare da raddi da kuma amsa game da irin malaman da suke wa'annan furcin, musamman a ɗan wannan lokacin da ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala, wato Malam Tijjani Guruntum, ya fito shi ma yi wannan martani. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. Za mu tsagaita a nan. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.